Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen duniya, muna kuwa fatan alheri, Allah ya samu dace. Faqala ta'ala fi kitabihi al-aziz: huwa alladhi alhamsa diya'an wal qamara qaddarahu manazila lita'lamu adada sina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi ya'lamu. Barkamu da wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta yi daidai da 29 ko kuma 30 ga wata na Alhamis Ramadan 1447, da fatan kowa cikin ƙoshin lafiya, daidai da 19 ga wata na uku, watan Mars kenan, 2026 miladiya haihuwar Nabi Isa. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Wannan ibada da muka yi, Ubangiji Allah sa karɓaɓɓiya ce, Allah ya yanta mu a cikin wanda ake yantawa, Allah sa ba mai kishin ruwan banza ba, Allah ba mu ladanta, Allah ya ba mu ladanta, kuma Allah sa mu cika da imani, mu tashi da imani cikin ƙoshin lafiya. A yau za mu da kamar yadda muka faɗi alƙawari a satin a ranar Talata da ya wuce da muka karatu akan wata da rana da kuma tsayawar wata, to mun ba da karatu cewa insha Allahu a yau za mu ba da hukunci akan abin da ya shafi a watan da zai zo. Wannan wata da zai zo ina da matuƙar muhimmanci jama'a, wata ne mai albarka shi ma. Kowanne wata yana ɗaya daga kowanne wata yana da albarka, kowanne da irin abin da yake zuwa da shi. Da haka wani wata shi ma za mu duba, za mu ga manziloli da wata zai shiga ciki, wane ne mai kyau, wane ne kuma akasin haka, wane ne suka fi rinjaye. To wannan watan, kamar ina al'umma musulmi Allah ya juyar da hankalinsu akan aure, to mu ma za mu duba mu gani a wannan wata wai wa'inne ranaku ne ma suka fi dacewa a ɗaura aure a ciki, wannan in an ɗaura aure insha Allah ba za a samu damuwa ba. Sannan wani ranaku ne ya kamata a gujewa wajen ɗaurin aure, wannan in aka guje musu za a samu sauƙi. Da haka a biyo mu, muna da ranaku da dama. Sannan kuma in ban manta ba, akwai wata babbar sadara. Wannan aikin a daren nan ake yin sa. Duk wanda ga wannan aikin a daren nan ake yin sa. Ana so ko da ba yau ba, duk ran da aka ce an yi sallama da wata, ran da yake wata yana da baki, ran da yake wata yana da baki baki kirin, wani dafa'i ne ake yin sa. Za mu faɗi wannan sadara ya ake yin ta, amma sai wanne ya bugun hisabi insha Allah a bai mu ƙarshen karatu da izinin Allah. Ranar Juma'a shine ake sa rai a gobe kenan, 1 ga wata na Shawwal. A ran Juma'a 1 ga watan Shawwal, manzilar da za ta fara aiki ita ce ranar, wato ita ce buɗayin. Buɗayin ɗin nan, tunda yanzu a wannan bayanin da muke muna cikin duka muna cikin manzilar abin da ya shafi a baɗin hut kenan, a wato nuɗaha ta fara tun asuba haka zuwa yau zuwa dare za ta gama aikin ta. Misali a karatun da ya wuce ba mu wannan ba a faɗe ta ba saboda wasu 'yan dalilai, ba ta da wani tasiri sosai haka. Da haka yanzu manzilar buɗayin ita ce za mu fara aiki akan ta gobe, ita ce za ta yi aiki. Za ta fara aiki tun daren yau, tun Alhamis yau ƙarfe 1 da minti 55 na dare zuwa wayewar garin a Juma'a, zuwa yamma kenan abin da ya sauka. Kamar inda muka faɗa, aƙalla wata yana awa 24 ko 23 ko kuma wa haka dai a cikin manzila. In ya fara daga nan, kana jin mun ce ya tashi, kamar wannan da muka ce ya tashi da ƙarfe 1 da minti 55 na dare zuwa wayewar garin Juma'a gobe har zuwa dare ƙarfe 11 da minti 26, to ya gama aiki a wannan manzila ta buɗayin. A lokacin yana gama aiki a nan zai faɗa nan, yana gama aiki a nan zai faɗa. Da haka in ka ji mun ce daga kaza zuwa kaza, ka gane biyan da muke magana. Da haka a gobe manzilar za ta aiki 1 ga watan Shawwal ita ce manzilar buɗayin. Wata zai hige ta ƙarfe 1 da minti 55 na dare yau ɗin nan zuwa gobe kenan, shine 1 ga wata. Sannan a ranar 2 ga wata, ita ce ranar Asabar, manzilar Soyayya ce za ta yi aiki ƙarfe 11 da minti 26 na dare zuwa, ma'ana ba ta fara aiki tun gobe kenan, ka gani, ma'ana daga daren suke farawa su koma su waso su wayi gari. Mafi yawancin su daga dare suke tashi su wayi gari, wani lokacin kuma zaka sun fara da asuba, duk zaka ji mu dai. Da haka gobe manzilar Surayya ita ce za ta fara aiki gobe a ƙarfe 11 da minti 26 na dare zuwa wayewar gari. Ita kaga taran Asabar kenan, ita ce wannan manzila. Sannan sai ranar 3 ga wata, shine ran Lahadi, manzilar Ɗabaran ce za ta yi aiki ran Lahadi. Ita kuma za ta fara aiki tun rana tun daren tun ran Asabar da dare ƙarfe 8 da minti 50 na dare zuwa wayewar gari a Lahadi kenan. Sannan sai Litinin 4 ga watan Shawwal, manzilar Haka za ta yi aiki ƙarfe 6 da minti 10 na yamma zuwa wayewar gari, zuwa wayewar garin Litinin kenan. Sannan sai ran Talata 5 ga watan a ainihin Sha'aban, Shawwal ko 5 ga watan Shawwal, a manzilar Hana'a za ta fara aiki ƙarfe 3 na yamma tun ranar Litinin, ƙarfe 3 na yamma Litinin kenan zuwa wayewar garin Talata. Kaga manzilar Talata shi kenan, haka za ta aiki, ma'ana har zuwa abin da ya sauka. Sannan wata zai ga manzilar Zira'a ranar 6 ga wata, Laraba kenan, Ƙarfe 12:55 na rana zuwa wayewar garin a wannan kenan. Sannan ranar Alhamis, manzilar da za ta yi aiki ita ce 7 ga wata kenan, ita ce Nasara, ƙarfe 10 na safiya. Misali, in aka ce yau ne Alhamis, in aka ce yau ne Alhamis, to wannan manzilar tun ran Laraba za ta fara aiki da safe kenan zuwa dare wayewar garin Alhamis. Kaga dare shine yake fara faruwa, sannan sai rana, dare sai rana, dare sai rana, haka lissafin yake. Sannan sai ranar Juma'a, 8 ga wata na Shawwal kenan, a manzilar Ɗarfa ce za ta fara aiki ƙarfe 8 na safe da minti 30 kenan. Sannan sai ranar Asabar, ainihin 9 ga watan wato Shawwal, manzilar Ɗarfa a Jabha za ta fara aiki ƙarfe 6 na safe da minti 40. Sannan sai ranar Lahadi, manzilar Harsan ce za ta fara aiki ƙarfe 5 da kwata na safe, na asuba kenan. Sannan sai ranar Litinin, a manzilar da za ta aiki 11 ga wata kenan, ita ce a Sarfa, ƙarfe 4 da minti 10 na dare. Sannan sai ranar Talata, shine manzilar Iwa ce za ta fara aiki tun ƙarfe 3 da minti 20 na dare kenan zuwa wayewar gari. Sannan sai ran Laraba, 13 ga watan Shawwal, manzilar Shimaku za ta fara aiki tun ƙarfe 2 da minti 55 na dare. Sannan sai ranar Alhamis, a 14 ga watan Shawwal kenan, manzilar Gufuru ita ce za ta fara aiki tun ƙarfe 2 da minti 50 na dare. Sannan sai ranar Juma'a, 15 ga wata, manzilar Zabanan za ta fara aiki ƙarfe 3 da minti 10 na dare zuwa wayewar gari. Sannan sai ranar 16 ga wata, Asabar kenan, manzilar Ikilil za ta yi aiki ƙarfe 3 da minti 51 na dare zuwa wayewar gari. Sannan sai ranar Lahadi, wata zai yi cikin manzilar Kalba misalin ƙarfe 5 na asubahi zuwa rana, zuwa yamma kenan, zuwa wayewar gari. Sannan sai Litinin, 18 ga wata, wata zai ga manzilar Shalwa a Shaula ƙarfe 6 da minti 20 na dare, na safiya kenan. Sannan sai ranar Talata, 19 ga wata, manzila zai wata zai ga cikin manzilar Nu'aim ƙarfe 8 na safe da minti 10. Sannan sai ranar Laraba, 20 ga wata na Sha'aban, na Shawwal, wata zai ga cikin manzilar Bulda ƙarfe 10 na safe. Sannan sai ranar Alhamis, 21 ga watan Shawwal, wata zai ga cikin manzilar Sa'adu Zabiha ƙarfe 12 na rana zuwa wayewar gari. Sannan sai ranar Juma'a, Sa'adu Bula'a, wata zai ga tun ƙarfe 1 da minti 55 na rana zuwa wayewar gari. 23 ga wata shine Asabar, daidai da Sa'adu Sa'ud kenan. Sa'adu Sa'ud ƙarfe 3:30 na rana zuwa wayewar gari. Sannan sai ranar Lahadi, wata zai ga cikin manzilar 24 kenan ga wata, wata zai ga cikin manzilar Sa'adu Uku Biya ƙarfe 4 da minti 30 na rana, 4:30 na rana kenan, zuwa wayewar gari. Sannan sai ranar 25 ga watan Shawwal, a ran Litinin kenan, wata zai ga cikin manzilar Far'u Muqaddam ƙarfe 5 na rana da minti a daidai kenan zuwa wayewar gari. Sannan sai ran Talata, 26 ga watan Shawwal, wata zai ga cikin manzilar a Far'u Mu'akkar ƙarfe 4 da minti 45 na yamma zuwa wayewar gari. Sai ranar Laraba, ran Laraba shine 28, 27 ga watan Shawwal, wata zai ga cikin manzilar Batsar Hut ƙarfe 3 da minti 45 na yamma zuwa wayewar gari. Sannan sai ranar Alhamis, sai ranar Alhamis kenan, wata zai ga cikin manzilar Nuduha 28 ga wata kenan, a ƙarfe 2 da minti daidai na yamma zuwa wayewar na rana kenan, zuwa wayewar gari. Sai ranar Juma'a, 29 ga watan Sha'aban, wata zai ga cikin manzilar Budayyin ƙarfe 11 da minti 45 na yamma, 11 da minti 45 na safe kenan zuwa wayewar gari Asabar, zai gama aiki kenan, wata ya riga ya ƙare insha Allah. To, kamar yadda muka faɗa, za mu duba wannan wata mu gani me ya ƙunsa, wanne manziloli ne ya ƙunsa, wanne yake magana akan aure. Mun duba na aure, wanda suke tafiya akan aure. Insha Allahu, in dai aka samu aka yi aure a irin waɗannan manzilolin da za mu faɗa, duk watan da aka samu aka yi, duk manzilar da aka samu aka yi aure a wannan watan, ko da ba su dace da aure ba a wani watan, a wannan watan dai na Shawwal, duk auren da aka ɗaura a cikin waɗannan manzila da za mu faɗa, aƙalla wajen guda shida zuwa sama dai, insha Allahu sun dace da aure, kuma duk wanne aure a cikinsu zai ga falala, zai ga albarka, za a ga abin da ake buƙata da izinin Allah. Wace rana ce ta farko?
Ina mai neman aure? Ina mai so a kai kuɗin aure? Ina mai son a tsaye da ranar aure? Ina mai son a ɗaura aure? To ga manzila, manzila ta Surayya. Manzilar Surayya, in dai aka ɗaura aure a cikinta a cikin watan Shawwal, wata ya shiga cikin manzilar Surayya aka ɗaura aure, insha Allah wannan auren koda na hisi ne zai rage na hisancinsa. Ranar wace rana Surayya take aiki? Wace rana wata zai ga cikin manzilar Surayya? Shine ranar 2 ga wata, ran Asabar. Wato inda da akwai ɗaurin auren da za a yi shi ranar Asabar ɗin nan mai zuwa, kuma dama a ƙa'ida mun taɓa gaya muku cewa Asabar ɗin farkon wata tana da kyau, mai falala ce ita wannan. Duk Asabar wato suna da nahisanci, amma wannan tana da sauƙin nahisanci, Asabar ɗin farkon wata. Sannan kuma ga ta zo manzilar Surayya Sa'idiya ce, in aka ɗaura aure a wannan rana, insha Allahu auren mai albarka ne, za a samu zuriya mai ƙarfi, arziki mai ɗorewa. Ko da nahisi ne auren, za a samu sauƙi wajen nahisanci da izinin Allah. In kuma mai kyau ne, za a samu kyakkyawan aure da izinin Allah. Wata zai ga cikin manzilar Surayya ranar Asabar 2 ga watan Shawwal, misalin ƙarfe 11, wato tun ƙarfe nawa zai shiga? Wato zai shiga tun ƙarfe 11 da minti 26 na dare. Misali a ce gobe Asabar, to tun ran Juma'a da daddare wata zai ga cikin manzilar Surayya zuwa wayewar garin Asabar. Kaga Asabar ɗin kenan, har zuwa dare, har zuwa dare ƙarfe 8 da minti 50 na wannan daren. Kaga kusan awa 20 da yan kai kenan ko? To a wannan awoyin duk auren da aka ɗaura, ko aka je neman aure, ko aka yi menene, insha Allahu za a samu nasara da farin ciki da rashin a babu. In Allah da ba za a samu babu a cikin auren ba, da duk wani abubuwa na damuwa za a samu sauƙi sakamakon wasu dalilai. Dogon bayani ne, ba za mu bayanin ba, dogon bayani ne, amma dai wannan lokutan mai kyau ne insha Allah. Sannan sai wata ranar ɗaurin auren. Wannan ma insha Allah duk mai neman aure, ko kuma duk auren da aka ɗaura a cikin manzilar Ɗabaran a cikin watan Shawwal, wata ya shiga cikin manzilar Ɗabaran, duk auren da aka ɗaura a ciki, insha Allahu auren zai albarka. Duk auren da aka ɗaura a cikin manzilar Ɗabaran, auren zai albarka, musamman a cikin watan Shawwal ɗin nan. Wace rana za ta yi aiki Ɗabaran? Shine ranar Lahadi 3 ga wata, shi ma Lahadin farkon wata kenan. Ranar Lahadi 3 ga watan Shawwal wata zai shiga cikin manzilar Ɗabaran tun ran Asabar da daddare zuwa wayewar gari. Kaga wannan daren Lahadi kenan, zuwa wayewar gari ƙarfe 8 da minti 50 na daren ranar Asabar zuwa wayewar garin Lahadi kenan. Kaga manzilar ranar Lahadi ce, har zuwa dare ƙarfe 6 na yamma, wannan duk ran Lahadi kenan. Wannan manzila ce mai kyau. Wannan lokacin wata yana cikin manzilar Ɗabaran. To duk auren da aka ɗaura a wannan ranar shi ma, ko aka kai kuɗin aure, ko mutum ya fara soyayya, ko mutum ya fara zuwa wani waje da niyyar farin jini ko menene, in Allah da zai samu karɓuwa, za a samu albarka, ba za a samu wata damuwa ba da izinin Allah, saboda wannan manzilar ta dace da wa'annan lokutan da kuma ɗali'in da manzilar ta shiga. Dogon bayani ne, da kuma watan da ya shiga a lokacin, da kuma a ainihin ita manzilar, da kuma abubuwa ga hinin dai. A taƙaice dai lokacin nan mai kyau ne, insha Allah za mu bayani a zuwa wani lokacin. Sannan akwai wata manzilar ita ma ta dace da aure. In baka samu an ɗaura auren a waccan manzilolin ba, to ga wata manzila ita ma a jere suke ta kuma, ita ce manzila ta a Haƙa'a, manzila ta biyar a cikin jerin manziloli. Ko da a wani wajen kaga an ce Haƙa'a ba ta da kyau, to a wannan watan da yake ɓantacciya ce, za ta yi maka abin da kake buƙata in Allah yadda. Ita kuma ranar Litinin za ta kama aiki, ranar 4 ga wata na Shawwal, wannan watan da muke ciki kenan, watan da za mu zo, ƙarfe 6 na yamma da minti 10. A tirran Lahadi za ta fara aiki ƙarfe 6 da minti 10 zuwa wayewar garin Litinin. Duk auren da aka ɗaura a wannan har zuwa ƙarfe 3 na yamma zuwa 4, wannan duka manzilar Haka ce, tana da kyan aure, akwai falala. Duk auren da aka ɗaura a wannan lokacin za a samu farin jini, ɗaukaka, ɗorewa, ko da nahisi ne za a samu sauƙi cikin yadda Allah. Sannan manzila ta gaba ita ce Sa'adu Sa'ud. Sa'adu Sa'ud ita ma manzila ce ta aure, jama'a. A watan Shawwal duk auren da aka ɗaura a cikin manzilar Sa'adu Zabi, a wace ce Sa'adu Sa'ud, Ga ta can 23, ran Asabar za ta zo ita ma, 23 ga wata na Shawwal, 23 ga watan Shawwal. Kaga an samu Asabar Asabar a wannan watan mai wannan suke da kyau. Wannan Sa'adu Sa'ud, wata zai shiga ranar Asabar, amma zai shiga tun ran Lahadi ne, wato tun ranar Juma'a zai shiga. Zai shiga tun ran Juma'a 22 ga watan Shawwal zuwa na yamma kenan, tun ran Juma'a ƙarfe 3 da yamma a da rabi zuwa dare, zuwa wayewar garin Asabar kenan, har zuwa wajen ƙarfe yamma haka dai. Ma'ana dai ran Asabar din ake maka magana. Wata zai ga cikin manzilar Sa'adi Sa'ud, ita ma manzilar aure ce, ko aure, ko kai kuɗin aure, ko fara gina soyayya, ko fara gina tubalin soyayya. Wannan manzila ta aure ce. Da auren da aka yi a wannan lokacin ina da kyau, da izinin Allah za a samu ‘'ya'ya masu albarka. Manzila ta biyar ita ce Baɗin Hut, oga kenan, shugaba kenan, gagaruma kenan, uwa kenan, kina gaba gaba, ba iya tunkuɗe ki. Ko ina wata in ya shiga zai iya samun damuwa, amma banda wannan gidan. Wannan gidan wata yana jin daɗin shiga in ya shiga wannan gidan, Baɗin Hut kenan, shakundum kenan. In kana jin kambami, a sha ai wanka. In kana jin teku, teku kenan, uwan mali ake cewa ko teku dai, ma'ana babban ruwa. In kana jin babban ruwa, to wata in ya shiga cikin Baɗin Hut yana iyo, yana ambaliya, kamar kai ne ka shiga, mai mazance ne, ka shiga cikin farin ciki dai haka. To wata yana shiga cikin farin ciki. Da haka Baɗin Hut, duk watan da ta zo za ta yi kyau da aure da duk abin da aka sa na albarka. Baɗin Hut kenan za ta yi aiki. Ranar 27 ga watan Sha'aban, wannan a Shawwal, afuwa, ranar 27 ga watan Shawwal wata zai garin Laraba kenan. Wannan kuma ita ma za a iya ɗaura aure, ita hadda kasuwanci, ita hadda tafiya, ita hadda safara, ita hadda abubuwa na alkhairai duka ya jujjuye ga kai, hadda sulhun aure ma. In aure ya lalace, dan Allah a je a yi sulhu, a je a sulhu a cikin wannan wata na Shawwal. Lokacin da wannan wata ya ga ciki, zai shiga tun ranar Talata da daddare da yamma, kusan ƙarfe 4 na yamma kenan, 3:30, a 3 da minti 40 da yan kai na yamma, zuwa waye garin Laraba yana ciki. Da haka wannan manzila mai kyau ce. Sannan manzila ta ƙarshe ita ce Zabanan, ita kuma 15 ga wata, ran Juma'a. Ita ma wannan manzila tana da aiki, za ta shiga tun ƙarfe 3, tun ran Alhamis 14 ga watan Shawwal zuwa wayewar garin Juma'a 15 ga watan Shawwal, ƙarfe 4, ƙarfe 3 da minti 10. Duk auren da aka ɗaura a wannan lokacin, lokaci ne mai kyau shi ma, in Allah da za a samu nasara. Sannan sai ta manzila guda ɗaya, sai wasu manziloli. Ga wasu manziloli su kuma a guji aure a ciki. Auren ko da mai kyau ne, za a ga an ce an yi aure, auren namu gahi, auren gidan kaza, ya ba da lamba kaza, komai kaza kaza, amma kuma auren ya ƙi daɗi, ba a samun buɗi. Ya me abin yake magana? To Allah gaba ta malam, ranar ɗaurin aure tana ɗaya daga cikin abubuwan da yake lalata muku shirin auren ku. Da haka a kiyaye wasu manziloli, akalla guda uku ne zuwa huɗu, a kiyaye su. Ba mu ce wai lallai ka yadda ba, a'a, ka je kai ka gani. A kiyaye su wajen aure, ko da an sa ɗin a sanya za a yi a wasu abubuwan da sadakoki da kuma abubuwa dai, amma dai da a je a ɗaure aure a wannan lokutan, gaskiya ina damuwa. Ranar da wata zai ga cikin manzilar Nuduha, wannan ranar ba a so ya aure a cikinta a wannan wata na Shawwal. Ranar da wata zai ga cikin manzilar Nuduha shine ranar 28 ga watan Shawwal ɗin, 28 ga wata. Wannan ranar Alhamis ɗin nan, ranar Alhamis, a kiyaye aure a cikinta. Sannan ranar da wata zai ga cikin manzilar Buɗayyin, manzila ta biyu a cikin jerin gwana, wato gobe kenan, wato gobe ran sallah, Allahu akbar, wato 1 ga watan Shawwal. Kaga ma dama ai ba ma zai daura aure ba wannan ma. Mun ma gode malam, mun gode ma da kai wannan bayani. Dama ba ma zai daura aure a wannan ranar ba, dama ba ma daura aure a wannan ranar. Da haka 1 ga watan Shawwal, gobe Juma'a, kar a daura aure a ciki. Dama minus ce, dama da auren da aka daura a ciki a gobe za ga ba zai baka abin da kake buƙata ba. Dama ba ta da kyau a ɓangaren aure, amma ba ta da kyau, da haka a kiyaye. Sannan sai ranar 19 ga wata, shi kuma ran Talata ne, 19 ga wata, manzilar Nu'aim, wata zai kaci manzilar Nu'aim, ita ma a guji ɗaurin aure a 19 ga watan Shawwal. Sannan sai 12 ga watan Shawwal, ita ce Iwa, manzilar Iwa, 12 ga watan Shawwal, ita ma wata zai kaci manzilar Shawwal, Iwa kenan, shi ma ran Talata ne. Kaga Talata biyu a jere mun samu. To wa'annan da Allah a kiyaye su wajen aure, a kiyaye su wajen yin wasu abubuwa na albarkatu. Gaskiya za a ringa samun matsala da izinin Allah, insha Allahu. A kiyaye, a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye.
Da haka maganar mu ta ƙarshe, ga wata sadara. Wannan sadara da muka gaya muku, sadara ce wacce ake buga ta ainihin a kan a daren yau, ko kuma idan baka buga ta a daren yau ba, akwai ranakun da zamu baku. Tana magana akan dafa'i ne kawai, dafa'i take magana da lalata shirin makiya. Ko ranar da yake 29 ga wata kowanne wata na musulunci, ko ranar 15 ga kowanne wata na musulunci, ko ranar ainihin wato lokacin da ake buga ta nake gaya muku, ranakun da ake kowanne wata ne. Misali, ko dai 15 ga watan musulunci, wannan daren a ce gobe 15 ga wata, to daren yau a ce gobe 15 ga wata, to a wannan daren ake buga ta. Ko kuma ainihin 20 da ainihin 9 ga wata, ko 30 ga wata, daidai ran 30 ga wata, to nan ma ana buga ta. Da haka wayannan kwanakin guda 3 zuwa 4 ana buga ta, insha Allah ana samun dace. Kuma mafi yawanci 1 ga wata nan ma bata cika, bai cika kyau ba mafi yawanci ranaku. Da haka ranar 1 ga wata ma za a iya buga ta. Tana magana akan dafa'i ne zalla, lalata shirin makiya, kariya. Duk inda zaka je, alga ta malam, ko da ba wai wa'innan ranakun ba, idan za ka yi tafiya aka ce hanyar nan ba kyau, amma fa la tulqu bi aidikum ila taluka, kar ka yadda ka jefa kanka halaka, hanya ba kyau ka ce. Amma wallahi in Allah yarda, kowace irin hanya ce, in dai aka ce komai rashin kyanta, in dai ba wai in dai wataran ana samun matsala, wataran ba a samun matsala, to in ka bi ta wannan baka da matsala in Allah yarda. Ko gobara ake ka gidanka sai ya ƙyale da izinin Allah. Ko me za ka yi, in dai tafiya za ka yi daga wani gari ka je wani gari, to da Allah ka buga wannan sadara, ko kuma ka ce malamin unguwarku ko i buga ma wannan sadarar, ka zo ka yi wurdinta kamar inda za mu faɗa, za ka samu nasara. Tafiyar ka za ka je lafiya, ka dawo lafiya. Mugun ji da mugun gani, hatsarin mota, tsautsayin dare da rana, Allah zai kare ka. Da haka wannan sadara ce. Wannan shine sadara: 956628014490. Wannan shine sadarar. Abin da ya fita ana buga shi da biyu, kulkin biyu ne. Mai bugun hisabi ya gane abin da nake magana. Ana buga da kulkin biyu. In ka buga baɗafiya, ga nan dai, in ka zo ka zo ka zo ka zo ka zo nan, ba a ƙara komai. In ka buga ya fita daidai, zai baka wannan. Ka kalli wannan, in wannan ya fita daidai, da biyu ake buga, ba a ƙari, zai baka wannan. Wannan in ka buga, ka samu allonka mai kyau, sai ka zo ka buga ta. In ka buga bugu ɗaya ne nan, ba a san ta kare. In ta kare kuma sai ka kuma buga. Abin da zai baka, in ka gama sai ka zo ka rubuta abin da ya baka a ƙasa, shine fallahu kairon yawa hibza, yawa fallahu kairon hibza. Wannan shine fallahu khairun hibza. Wannan shi ake bugawa. In ya fita, sai ka zo ka sami turare na binta, wato na kamfani, wato turaren kamfani, sai ka zo ka yayyafa akan bugun, ka zo ka yi wurdin ya hafizu, ya hafizu, ya hafizu. Nawa adadin wurdin da za ka yi ya hafizu? Za ka karanta 8,100. Kowane gashi nan, kaga wannan takwas yake magana, wannan ɗaya, wannan takwas, wannan takwas, shine 8,188, shine wurdin naka, ya hafizu, ya hafizu. To wallahi duk bala'in da ake a hanya, ko me ake a hanya, in ka zo ka buga wannan sadarar, ka buga ta, insha Allah za ka samu abin da ake buƙata da izinin Allah. In Allah da, ko tafiya za ka yi, ko bacci za ka yi, in kuma ka yi ta babu komai, ka yi ta akan kiyayewa, Allah zai ƙara kiyaye ka daga sharrin mutsiyata, daga sharrin mugaye, sharrin aljanu da sharrin tsinannun mutane. Allah zai kiyaye ka da izinin Allah. Wannan kenan. To malam, idan kuma mutum bai iya bugu ba fa? To kar ka wahala da kanka. In baka iya ba a lokacin, ba zai ka koya ba. Da haka ka zo kai kuma, in baka iya ba, in za ka yi tafiya, ya za ka yi? Kai kuma sai ka ce, wato sai ka zo ka karanta ya hafizin, ya hafizin, wato za ka karanta. Amma fa wannan ya bugu ya ninninka kaso 100. Ya hafizin ka zo ka karanta ta. Hisa duk wanda bai iya bugu bai dage ya koyi bugu. Za mu yi ta sakin sirrukan bugu a wannan lokuta hakan Allah da. Wanda bai iya ba zai zo ya karanta ya hafizin. Ita kuma za ka buga ta da biyu. A wannan adadin bara kawai, duk wanda bai iya bugu ba ya ɗauki ya hafizin ya karanta in zai tafiya. Wannan adadin 8,188, A buga shi sau huɗu, a buga shi sau huɗu, abin da ya baka shi zaka zo kai wurdin in zaka tafiya kenan. 8184, ka zo ka buga shi sau huɗu, sai ka zo kai wurdin. Ma'ana in ka buga shi sau huɗu, abin da ya baka, sai ka zo kai wurdin da zai baka da izinin Allah. Haka za ka yi. Lokaci ya ƙure, muna fatan Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.